Babi ne da yake magana kan ihrami da abin da yake da alaka da ihrami. An gane ko? An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala ma ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama illa min indil masjid. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi niyyar aikin hajjinsa ba illa min indil masjid, sai daga masallaci. Wani masallaci yake nufi? Ba masallacin Madina ba, masallacin da yake Zulhulaifa, inda ya zauna ya sallah, a nan ne ya kulla niyyar aikin hajjinsa. Menene ya kawo Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan magana? Sahabbai suka yi saɓani. Wanda suka ce ai annabi na gama sallah da ihraminsa a jikinsa, a nan gurin ya kulla niyya, kaga inda masjid kenan. Wanda suka ce sai da ya tashi ya hau dabbar sa ne ya kulla niyya. Waɗansu suka ce ba ma sai da ya hau dabbar sa ba, sai da ya hau tudun nan da ake kira Albaida, wani falalan kasa, bayan ya haye wani tudu ƙarami zai kama hanyar Makka, a nan ne ya kulla niyya. Sai aka samu ganganu guda nawa? To shi Umar Abdullahi da Umar yana so ce mana sam annabi a zaune yana wurin, yana gama sallah ya kulla niyya. To amma dukkan sa Abdullahi da Abbas ya kiyaye, ya ce annabin a zaune ya fara niyya. To sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ji, su ma sai suka kulla niyyar su. Sai ya fuskanci ga waɗansu can sun shagalta, wani zai gama sallah, wani zai gama wanka, wani zai kaza, wato ba su ji ba. Da ya hau dabbar sai zauna, sai sake kulla niyya, ya ci gaba da labbaik Allahumma. Sai suka ji a annabi ya labbaik, su ma sai suka kulla niyya suka yi. Har yanzu ga waɗansu saura can, tun da dama gayya aka yi aikin hajjin wajen mutum 40,000 gayya aka yi wannan shekarar, wajen mutum 40,000 suka yi aikin hajji tare da annabi. Gayya aka yi cewa ku zo ku koyi aikin hajjin a aikace, practically, ba theory ba. Annabi na ce musu khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Yace ku koyi aikin haji kai tsaye daga wurina, mai yiwa daga wannan shekarar ba za ku sake gani na ba. Ita ce ko shekarar ta ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka da ya hau dabbar, bayan ya hau tudun nan zai kama hanyar Maka, sai sake cewa ya sake abin nan dinsa, sai waɗanda sauran da suka rage ba su ji ba, su kuma sai suka ji. Kaga irin wannan taro daidai lokacin da babu microphone, babu amplifier, ka san ba za ka iya jiyar da mutane gaba ɗaya ba. To haka Abdullahi da Abbas ce ai abin da ya faru kenan, yayi niyyar a can, yayi ana, amma sai zanto ta farko ce niyya, sauran menene? Taukidi ne kawai, taukidi ne. To kaga nan Abdullahi da Umar shi sa ce ma ahalla, wato yana ya san akwai wata magana kenan banda wannan, sai yake sai ya tabbatar da me wannan ma ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam illa min indil masjid. Yace da dai annabi bai kulla niyyar ba ta aikin haji sai a wurin masallaci. Abinda ake kira da al-ihlal a larabci, ahalla da ha babba kenan, ya fassara mana kasa. Al-ihlal huna raf'u sauti bit talbiya. Abinda ake nufi da al-ihlal shine daga murya wajen karanta talbiya. Dama idan ka zo bayan ka yi sallah, in ya dace da lokacin sallar farilla ne, da ka zo ihrami abin da ake so kai, za ka cire kayanka na gida, sai ka yi wanka. Bayan ka wanka za ka iya shafa turare a jikinka. Ka cire kayan gida, ka shafa turare a jikinka, sai kuma ka sanya tufafinka na aikin hajji. Wannan sanya tufafin ba shi ke nuna kulla niyya ba. Kulla niyya kuma daga bayan raka ta, sannan sai ka kulla niyya. In ka ga dama kana zaune bayan ka yi sallah, in ka ga dama bayan ka hau dabbar ka ta hawa, in ka ga dama bayan ma dabbar ta fara tafiya, amma kana area wurin da aka iyakance ma. To niyyar ka ta zuci, wannan aiki ne na zuciya banda furucin baka. Ka yi niyyar umara kadai, zaka je ka sauke, sannan ka yi aikin haji ta matu'i kenan. Ka yi niyyar kirani kadai ko aikin haji kadai, wannan da ya kai ka san me ka niyyata dama kafin ka tafi, ka san me zaka yi. Yayin da ka kulla niyya ta zuci, sai bakin ka ya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waɗannan kalmomi su annabi ke labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To wannan faɗin labbaik Allahumma din, tunda ana yin sa ne, ana yin niyya ake yin sa, shi ake kiransa da suna ihlal. Al ihlal shine Abdullahi dan Umar ke cewa annabi bai fara bai yi talbiya ba face daga inda ya sallah, daga nan ya faro ta, ba daga wani wuri ba, daga nan ya faro ta sannan ya ci gaba da yi. To da ka yi talbiyar nan ba ka shiga aikin haji ba, to za ka ci gaba da yin ta kenan, ka ci gaba da yin ta. Idan umara ce kake, har sai ka zo ɗakin Ka'aba za ka fara dawafi, sannan kuma talbiya ta kare, sai ka yi dawafi bakwai, ka kammala ka je ka yi sa'i tsakanin Safa da Marwa, ka kammala sai ka zo ka yi aski ko sai ka kare umara kenan. Wato tun daga miƙati za ka yi talbiya har ina, har zuwa ɗakin Ka'aba. Idan ko aikin haji ne za ka yi kai tsaye, kaga bayan ka zo Maka ma Dawafin da kai lokacin nan dawafi ne na ziyara ko dawafi na umara, ba za ka cire kayanka ba kenan, ba za ka daina talbiya ba har ka je mai naka kwana, har ka je Arfa ka yi tsawon Arfa ka gama, har ka taho. Kuma za ka sake komawa ba. Kaga bai kamata mutum ya sakaci ba. Da haka ake buƙatar mutum ya rinka yawaita talbiya. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisin Muslim ya ce mafificin aikin haji, mafifici cikin aikin haji shine aikin hajin da aka yanka dabba ciki, sannan kuma aka rinka daga murya da talbiya. To wannan wajen daga murya duk maza haka za su yi. To amma mata fa a nan saɓani yake. Waɗansu malamai suka ce idan mace muryar ta ba za ta zama fitina ga mutane ba, to sai ta daga murya ta yi. Idan muryar ta za ta zama fitina ga mutane, ta daga murya gurgurda yadda za ta jiyar da kanta kadai, amma dai sautin ta dai ba al'aura ba ne ba, sai dai ana maganar fitina. To da haka sai ta daga daidai da za ta jiyar da kanta, ba sai ta yi raki irin yadda namiji zai ba. An fahimta da kyau? وعن خلاد بن السائب عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أتاني جبريل فأمرني أن آمر أصحابي أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال. An karbo hadisi da Khallad ibn Sa'ib, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: atani Jibrilu, mala'ika Jibril ya zo min, fa amarani an amura ashabi, sai ya sa ni cewa in umarci sahabbaina an yarfa'u aswatahum, su rinka daga muryoyinsu bil ihlal, wajen faɗin labbaik Allahumma labbaik. An gane ku? Rawahu al-khamsa. Wannan hadisi Imam malaman hadisi guda biyar sun ruwaito, wa sahahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta shi, Ibn Hibban, hadisi ne sahihi ne wannan. Wato kaga duk wannan dalili ne kan cewa ana daga murya da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To amma maganar sa cewa an umarce ni, mala'ika Jibril ya sa ni in umarci sahabbaina, maza kadai ko har da mata? Eh, tunda ya ce ashabi, ashabi jam'i na sahabi, an yarfa'u aswatahum bil ihlal. A gaskiya wannan yana nufin amin ne, ya shafi kowa da kowa, har mata ke. To sai dai me yasa malamai suke keɓance mata a gefe guda? Suka ce ai dama ana cewa in zai zama fitina. Saboda me kuka ce zai? Suka ce saboda jalbul masalih, a dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Yin talbiyar ta daga murya maslaha take so ta samu, ɓoye murya ta kuma kare wata kafa ce ta barna. To kullun kare kafar barna shi ake rinjaye suwa sama da jawo maslaha. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Wannan ka'ida ce fiqhiyya, malaman fiqh suna amfani da ta ƙwarai. Duk gaba ɗaya fiqh dama kan ka'idoji guda biyar. Kad usita al-fiqh ala daf ad-darar wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم تجرد لإهلاله واغتسل. رواه الترمذي وحسنه. Wannan hadisi an yi saɓani dangane da wato ainihin inganci ko rashin ingancinsa. Waɗansu malamai sun inganta, waɗansu ba su inganta shi ba, sun ce da'ifi ne. Ban sami yalwar lokacin da zan fayyace da magana guda ɗaya ba, amma hadisin abin da yake nunawa cewa annabi ya cire tufafinsa da ihlalihi lokacin da zai niyyar aikin haji. Wannan ko dama ya sananne ne. Lalle annabi ya cire tufafinsa na gida ya sanya kayan aikin haji, wa tasala, sai yayi wanka. An gane ko? Wato wankan sanya ihrami. To wannan wanka mustahabi ne, ana son mutum ya rawahu Tirmidhi wa hasana. To amma maganar rakawoyi guda biyu da yake na tawafi ba, da yawa daga cikin malamai sun ce wannan bai tabbata ba daga bakin annabi. Amma in ya dace da lokacin sallah ne na farilla zaka ɗauki ihrami, kaga sai ka yi ihramin bayan me kayi sallar ka ta farilla. Amma in ba lokacin sallar farilla ba ne ba, ba a sunnanta maka cewa sai ka je kayi wasu rakawoyi guda biyu na tawafi ba. Suka ce yawanci ma eh na abin na ihrami nake so ce, ba sai ka wadansu rakawoyi guda biyu na ɗaukar ihram.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ake a gane cewa wannan wankan mustahabi ne tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi?
Eh, ana ɗaukar mustahabbanci cikin aikinsa kawai, idan bai ce ku yi ba, da ya ce ku yi ya zo me shikenan. Ba.
A ɗaukan wajibi cikin aikin annabi sai cikin umarninsa. Ka fahimta da kyau? To, ko da mustahabbanci wani lokacin ba a ɗauka cikin aikin annabi, da wajibci da mustahabbanci duk ƙarƙashin umarni ne ake ɗaukar su, kamar yadda haramci da karhanci duk ƙarƙashin hani ne ake fahimtar su. Domin asali umarni wajibi ke nunawa, sai in wata karina ta zo wadda za ta ture shi daga wajibci ta mayar da shi mustahabbanci. Kamar yadda asalin hani haramci ke nunawa, sai in wata karina, wata alama ta zo wadda za ta nuna a'a, wannan hanin dai ba haramci ba ne, karhanci ne. Amma mujarradul fi'l la yadullu ala al-ijab wala ala al-istihbab illa bi qara'in ukhra tadullu ala dhalik. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سئل ما يلبس المحرم من الثياب. An karbo hadisi daga Abdullahi da Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai kam an tambaye shi ma yalbasul muhrimu min as-siyab, abin da mai ihrami ya kamata ya sa na tufafi. Kun gane? An tambaye shi, ni ne ke son in yi ihrami, wani tufafi ne ya kamata in sa? Kala, sai annabi ce la yalbasul qamis, mai ihrami ba zai sanya riga ba, walal ama'im, ba zai sanya rawani ba, walal sarawilat, ba zai sanya wando ba, walal baranis, haka ba zai sanya baranis ba. Baranis jam'i ne na alburnus. Alburnus wata riga irin ta mutanen Morocco wadda ake yin ta doguwa, ga kuma hularta a haɗe ta a baya. In ka ga dama ka ja hular ka rufe, in ka ga dama ka jefa ta baya. Ita ce ake kira alburnus, jam'in ta baranis. Me sunanta a Hausa? Riga mai hula a haɗe. Walal khifaf, haka mai aikin haji bai zai sanya khuffi ba. Ai mun karanta huffi a can baya wajen almasu alal khuffaini. Khifaf jami'in na al-khuff. Illa ahadun la yajiduna alaini, sai ga mutumin da bai sami takalmi guda biyu ba, silifas, falyalbas al-khuffaini, to wannan sai ya sanya huffi din, amma wal yaqtahuma asfala min al-ka'baini, sai ya yanke saman har ya kasance idan sawunsa ya fito. Wala talbasu shay'an min ath-thiyab massahu az-za'faran, kada ku yadda ku sanya wani tufafi wanda zafaran ya shafe shi. Zafaran nau'i ne na ɗan itace da ke fitowa daga ƙasa ko ganye mai fitowa wanda ake yin ado da shi ko a rin tufafi da shi, ja ne. Walal wars, ko kuma alwars, shi ma nau'i ne na ganye da ke fitowa daga ƙasa amma shi launin sa ruwan ɗorowa ne. Annabi ce kar ku sanya tufafin da aka sa masa zafaran dan ya abin nan ko alwars. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, wal lafzu li Muslim. Muslim ne ya rawaito hadisin. Wato ku lura da wani abu cikin hikimar maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mai tambaya bai tambaya Annabi abin da zai sa, sai Annabi ya faɗa masa me abin da ba zai sa ba. Shine abin da kira uslubul Hakim. Saboda dangin abin da zai sa ba za su kirgu ba, waɗanda ba a sawa su ne suke iya kirguwa. Tunda aka ce kar ka sa wannan, wanda aka yi shiru gaba ɗaya ba a faɗe shi ba ya zo mai duk wanda ba wannan ba kenan ya zama halal. Shi yasa kuma daga nan za ka gane rahmar Ubangiji tsakanin ababen da aka haramta da ababen da aka halatta masa, wanne fi yawa? Wanda aka halatta sun fi yawa sama da waɗanda aka haramta. Ba yanda za Ubangiji ya haramta maka wani abu face sai ya kawo ninkin ba ninki wajen yawa na halacci kuma a gefe ɗaya. Yanzu a nan shi so yake a faɗa masa wani tufafi ya halatta. Ai Annabi ya san babin halacci a buɗe ke, sai ya kautar da tambayar, sai ya ci gaba da faɗa masa babin haramci, don saboda idan ya ambata masa dangin haram, duk sauran da aka yi shiru a kansa, almaskutu an husara halalan. Shine abin da ake kira uslubul Hakim. Mutum ya tambaye ka wani abu, cikin tambayar sa ga abin da ya tambaya baya da amfani ga abin da ya kamata ya tambaya, sai ka bashi amsar abin da bai tambaya ba. Kamar yadda sahabbai suka zo suna tambayar Annabi, wai me yasa wata sai ya fito dan siriri lokacin da yake jaririn wata, daga baya na girma na girma kuma sai ya zama dan kankani daga ƙarshen kwanaki? Me ya amfani ƙarƙashin wannan? Sai Allah ya yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Sai musu amfanin wata shine kididdige lokuta da mutane za su yi mu'amalolin su da kuma su san watannin aikin hajji. Kaga shikenan sai aka cire su daga abin da baya da amfani zuwa ga abin da yake mai amfani. To nan ne suke cewa idan mai karantaswa Allah ya bashi basira, Yana yawan karanta fatawoyi na malamai, yana bin diddigin ayoyin Qur'ani da hadisai tare da yin ta'ammuli cikin ayoyin Qur'ani da hadisai, wato zai samu fikihun gudanar da rayuwar mutane a cikinsa. Kowa ya masa tambaya sai ba shi ansa daidai matsayin iliminsa, matsayin fahimtarsa. Wanda ya kamata ya yalwata masa ya yalwata masa, wanda bai kamata bai takaita masa. Wanda ya tambayi wani abu wanda baya da amfani sai ya karkatar tambayar ka ba shi ansar wani abu daban. Wanda ya tambayi wani abu da kila har mutane sun tsane shi, kai za ka iya fito da amsar ta zama mai fa'ida a cikin ansar, ba lalle ba ne ba tambayar ka abin nan sa. To da haka ne kuma shine sai ka ciyar da kwakwalwar mutane gaba. Sakamakon idan ka ki ansawa kwakwalwar ta daƙile a haka, goma irin wannan zai sake mai tawo wani. Amma in ka kawo masa mai amfani ka ciyar da kwakwalwarsa gaba kenan.
Malam ya yi raka mata.
Eh?
Ya yi raka.
Ya yi rakam, ya yi lamba daga ƙasa ko? Lamba ta uku daga ƙasa, a da ta huɗu da kenan ko? Eh. Wa fi riwayati li Ahmad qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ala al-minbari, wa fi riwayati li Daraqutni anna rajulan nada fil masjid ma za yatruku al-muhrim. A riwayar Ahmad cewa suka yi annabi ya faɗi wannan ne kan minbari. A riwayar Daraqutni ko ya ce wani mutum ne ya kira da babban murya cikin masallaci ya ce ma za yatruku al-muhrim, mai ihrami me zai bari? Wa ibn Abbas qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu bi Arafat man lam yajid izaran falyalbas sarawil wa man lam yajid alayn falyalbas khuffayn, muttafaqun alayhi. Dukkan waɗannan rawayoyi da ya kawo yan uwan waɗancan ne dan dai fayyace mana hukuncin da annabi ya bayar. Mu sake koma cikin hadisin da yana son mu fahimci abubuwan da ke ciki. Annabi ya ce la yalbasul qamis, shi mai aikin haji ba zai sanya alqamis ba. Alqamis shine riga dinkakkiya, sawa'un jamfa ce, hartin ce, babban riga ce, dukkan rigar da za ta kewaye jikinka ko ta rufe jikinka kuma da zanto ɗinkakkiya ce, tsari na ɗinki da hannu da wuya da menene, to wannan riga ba za ka sa ta ba lokacin aikin haji, an hana ka. Kun gane da kyau? Walal ama'im, haka ba zai daura rawani ba. Kaga rawani shi ba wani riga ba ne sakakkiya ko dinkakkiya mai fitar da gabbai, daura shi ake aka, amma ga ka'ida mai aikin haji ana son kansa yana buɗe gaba ɗaya, ba a son ya rufe kansa da wani abu da zai dan faru da kansa. Rawani ko yana dan faruwa da kan mutum, da haka ba zai sa hula ba. Tunda aka ce ba zai sa rawani ba, min babu aula hula ko da ba a faɗe ta ba zai sa ba. Akwai hadisin ma da ya zo kan hula din, yayi magana cewa ba za a sanya hula ba. Kun gane da kyau? Al'ama'im jam'i na imama, rawani ɗaya imama jam'in sa al'ama'im. Wala sarawilat jam'i na sirwal, wato sarawilat jam'in sa kenan wando. To shine malamai suka ce kiyasi akan wando, dukkan tufafin da baya rufe jiki gaba ɗaya amma ɗinkakke ne ba za ka sa ba. Wato ba za ka sa dogon wando ba, ba za ka sa ko mai gajeren wando ba, sannan ko ba za ka sa falmaran ba. Kaga falmaran ba ta rufe jiki gaba ɗaya. Kano ne ce wando aka hada da kamis, to amma falmaran fa, an gane ku? Haka ba za ka sa singlet ba daga ciki. Duk waɗannan mutum ba zai sa su ba. Eh, duk ba zai sa su ba. Wai shine na fassara shi da gajeren wando don sayan magana, ko kuma kuna sun sai an fito koyi da ɗan kararramin wando, wai dan dai a saya zancen na. Walal baranis, baranis bayanin ta ya riga ya gabata. Walal khifaf, khifaf da dukkan abin da ya kama da shi. Khuffi dan asali da suna yin su da fata ne, amma ba lalle ba ne ya zanto na fata. Dukkan takalmin da ya rufe kafa ya rufe idan sawo ya zo rabin kori ana kiransa khuffi. Sawa'un safa ce ta shiga cikin ma'anarsa. Mai aikin hajji ba zai sa safa ba, ba zai sanya takalmin da yake ya zo masa har rabin kauri ba, ko alƙalli ka ce ya rufe idan sawu. Kun gane da kyau? Sai annabi ya ce illa hadul la yajiduna alaini, sai dai ga mutumin da bai samu na alaini ba. To galibi a larabcin gida mukan fassara na alaini cewa su ne me? Slippers, ba kuma su ne haka ba, ba faɗe ba ne ba. Na a larabci dukkan takalmin da bai rufe idan sawu ba, ko da takalmi kafa ciki ne, matuƙar idan sawu na waje ya zama mai na'al, da haka ya halatta ka sashi a aikin haji, ya halatta ka sashi a aikin haji. Kun gane da kyau? Dan me sai annabi yake cewa illa ahdul la yajiduna alaini, sai ga wanda bai samu na alaini guda biyu ba, falyal basul khuffaini, to an yadda ya sa huffi, wal yaqta'ahuma asfala min al-ka'baini, Amma ya yanke su, yanke su har yadda idan sawu za su yi ƙasa da idan sawu. Kaga abin da ba a so ka rufe cikin takalmin ka shine mai idan sawu. Duk takalmin da bai rufe idan sawu ba, hukuncin tsaye da slippers in dai a wajen aikin hajji ne. Kun fahimta da kyau? Wala talbasu shay'an min as-siyami masahu za'faran wal waras. Kuma kar ku manta dukkan waɗannan ababai da aka ambata, ababai da suka shafi maza. Su mata za su sanya tufafinsu yadda suke sawa a gida, su rufe jikinsu gaba ɗaya, su sanya ɗinkakken riga, su yi komai da gyalansu da komai duk za su yi, da takalma da safa da komai, duk mata za su sa wannan. Amma kai namiji ne aka baka wannan ka'idojin. Duk waɗannan suna da cikin abin da ake kira mawani wal ihram ko mahzuratul ihram, abin da idan kai ihrami ba za ka yi shi ba. Da zaran kai ihrami sai ka sa hula, to kai laifi kenan, kai abin da aka hana ka. Da haka akwai abin da zai biyo bayan hukunci a cikin darussan gaba. Ko ka sa wando kayi laifi, ko ka ɗaura rawani kayi laifi. Zafin rana da ka sai ka ɗauko wannan zan da kenan sai ka ɗora shi aka, kayi laifi. Kanka so yake yana buɗe, ba za ka ɗora wani abu da zai haɗu da kan ba. Amma idan ka riƙe umbrella, wato lema kenan, ko bazara kamar yadda ake kiranta a wajen saurare, wannan babu laifi. Ka shiga cikin mota, rufe mota, rufe kanka, ai bai haɗu da kanka ba, wannan babu laifi. Sanya agogo, wannan babu laifi. Zobe a hannu, wannan shi ma babu laifi. An gane ku? Daura ɗamara a kugunka wanda zaka sanya guzurinka a ciki mai jakan nan ta kuɗi, wannan babu laifi, duk zaka iya yanzu. To amma ba za ka sanya ɗinkakken tufafi ba. Wannan shine ka'ida na ihrami. Sannan shi ihramin kaya su zama farare, wannan mustahabi ne, amma ba tilas ba ne ba. Kaya ko ba farare ba ne ya halatta kai ihrami da su, ko mace ko namiji. Kun gane da kyau? Za ka iya sa kaya masu launin ruwan toka, za ka iya sa bulu, za ka iya sa kaza. Wannan zanin dai guda biyun, kowane irin launi kai a duniya za ka iya sa shi. Cewa fari wannan mustahabi ne, ba tilas ba ne ba. Kun gane da kyau? Amma annabi na nuna mana mustahabbancin sanya farare tufafi, to amma ba tilas ba ne ba.
Allah ga malam.
Na'am.
Ya kan ƙarin bayani akan bambancin na mata a wajen wannan aikin da kake banda mata. Ina son ƙarin hujja.
Annabi ne ya kace banda mata. Shikenan. Mhm.
Wasu ko waje ne waje ko kuma dai wata damuwa ne sai ga a maimakon a yafa harami abin nan gyauto da haka sai su ɗaure nan ɗinsu da shi.
Eh. A waɗansu zafi ne ke damun su suka bar kirjinsu a waje, wannan babu laifi a wajen sallah. Dan mutum ya bar kirjinsa a waje a wajen sallah, wannan babu laifi. Sai dai in wuri da mata ya kamata ya zai zama to mai kunya, mutum ya zanto mai abin nan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah ta bata malam, to ka yi bayani akan halal ne mata su kwalliya.
A ina na ce mata halal ne su yi kwalliya?
To ai ka ce kaya, kuma kaya yanzu matan mu ne yanzu za su ɗauka kawai.
A'a, amma kalmar kwalliya ta fito a tun da na ce inna alhamdulillah zuwa yanzu.
Malam, a batun sa sarka da menene mata.
A'a. Kai, yawwa kai shi
A'a, ana maka magana cewa waɗannan kayayyakin da aka ce namiji ya sa, ba namiji na aka kai da yawa wannan aikin hajji, amma ban da mace. Amma ba ta muka yi ta yi ado ba.
A'a.
Mu ba mu faɗa haka ba, kai ne yanzu kake faɗa.
Yawwa.
Kowa ya ji cewa kai ne ka faɗa.
Assalamu alaikum.
Na.
Wannan abun akwai wa tayo magana guda ɗaya yake dubawa. Yawancin kana magana kan hijabi wani lokaci wajen rufe kai kan amfani da kalman gele. To su jama'a sukan ɗauka cewa gelen nan ko wanda mata suke yafawa ne, misali mai dan sheke a cikinsa. To ta yi wannan shine abin da shi yake hanga kuma shi.
A'a, ai ko ya fahimci wannan sai dai ya tawili, amma dai ba cikin zance na ba.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, shi magana ihram nan dole ya zama wannan tufa mai ɗan kawar kawar nan, ko kuma misali ko spider ko ɗan cinan kaya ba shi guda biyu.
A'a, ai duk musulmi da aka ce masa tufafi ya san cewa ba wai yanci aka ba shi ne ya sa duk wanda ya ga dama ba. Abin da nake magana kansa fa launi, dai in kore mana fahimtar cewa fari wajibi ne.
Yawwa.
Amma na ce ka sa mai shirye wanda za ga tsiraicin mutum, da ba zai yi ba da wannan fitowar ba.
Lalle kam ne.
Kuma kai ma bai kamata ka fahimci haka ba.
Malam,
Yau.
Malam, game da wannan malam.
Mm.
Game da zafran da wannan
Saboda haka mutum bare sanya ko a aikin haji ko a wajen aikin haji, haramun ne mutum ya sanya tufafi da zai matse shi yadda har ana ganin tudun al'aurarsa. Wannan haramun ne. An gane ko? Sawan aikin haji ko ya sa mai shara-shara wanda yake za a iya ganin al'aurarsa. Saboda haka idan mutum zai ihrami sai ya samu tufafin da yake mai kauri haka, wanda yake ba zai bayyana da tsiraicinsa ba. Duk tufafi mai kauri ko mai sunansa.
Malam, wannan kake zafara ne ya taba ko kuma wasu. To wannan yana nufin cewa idan ya taba ba ku ne ba kenan, tunda ka ci kowane irin kala zai sa kuma to wannan ana canja kalar ma abin nan ba shi da shi.
Dai zafaran aka hana da shi da alwars.
Wato kar an canja kalar su da shi ba akan.
Eh, kar a yi da su. Kwarai da gaske. وعن عائشة قالت: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لإحرامه قبل أن يحرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت. Aisha ta ce: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم, na kasance ina sanya turare wa Annabi sallallahu alaihi wasallam li ihramihi, ga tufafinsa na ihrami ɗin nan, qabla an yuhrim, tun kafin ya sa ya su yayi haramar aikin haji, sai in sa musu turare, in yayyafa musu turare jikinsu. Wal hillihi, kuma lokacin da ya zo ya sauke aikin haji a cikin kwanan Mina, kuma nukan sanya masa turare a jikin tufafinsa ko a jikin tufafinsa na ihrami qabla an yatufa bil bayt, tun kafin ya yi dawafi ga ɗaki. Kun san cewa idan mutum ya je ya kwanan Muzdalifa, aka waye gari ya zo Mina da safe, akwai ayyuka guda uku da zai yi a wannan rana ko huɗu. Mun ce uku ga mai ifradi, amma huɗu kuma ga mai kirani ko tamattu. Shi wanda yake mai ifradi kaga zai jifa, zai jefi ɗaya daga cikin wuraren jifan nan na ƙarshe da ake kira Jamratul Aqaba, wanda yake kusa da Makka. Abu na biyu shine sai ya aski. Abu na uku shine sai ya tawaful ifada. Amma idan mutum yayi kirani ne ko tamattu, kaga na farko zai jefi Jamratul Aqaba da duwatsu guda bakwai. Sannan abu na biyu shine sai je yanka dabba. Abu na uku shine sai ya aski. Abu na huɗu kuma shine sai je ya tawaful ifada. To abin da malamai suke cewa shine waɗannan al'amurra guda uku nan ga mai ifradi, idan kai biyu daga cikin su kayi abin da ake kira at-tahallul asghar. An gane ku? Sawa'un tamattu'i kake yi, ifradi kake yi, kirani kake yi, in dai kai biyu cikin waɗannan al'amuran kayi abin da ake kira at-tahallul al-asghar. Shine dangin ababai da dama da za aka ce karkaya aikin haji, yanzu an halatta maka wani sashi na cikin su, at-tahallul asghar. Kun gane? Misali, a cikin aikin haji an ce kar ka yanke farcenka, an ce kuma kar ka shafa turare, an ce kar ka daura aure, kar a daura ma ko da a nan gida Najeriya. Ka tafi aikin haji, ya dace za a daura maka aure ranar Arfa, ka gana filin Arfa, kar a yi, a daga sai bayan ka kammala aikin haji, 15, 16 ga wata. Ka'ida ba za ka yi aure ba, za ka daura ba, za a daura maka ba. Ba kuma za ka sanya turare ba kana cikin aikin haji, ba kuma za ka aske wani gashi na jikinka ba matuƙar ba ka je wurin yin aski ba ne inda shari'a ta ajiye maka. Kun gane ko? Ba za ka sanya tufafi ɗinkakke ba. To dukkan waɗannan ababe suna kira, ba za ka kusanci matarka ba. Duk wannan ana kiransu mahzuratul ihram. To yayin da ranar sallah ta zo, idan kai biyu cikin al'amuran nan, an ce kai abin da ake kira at-tahallul asghar. Kana zuwa ranar sallah sai kai jifa da tsakuwa guda uku ga Jamratul Aqaba, kuma ka je kai aski ko ka je kai yanka, ba kai guda biyu ba? To daga yin guda biyun nan, duk abin da aka haramta maka da na cewa ba za ka sa turare ba, ba za ka yi aski ba, ba za ka sanya tufafi ɗinkake ba, ba za ka yi kaza ba, yanzu ya halatta. Abu ɗaya ne kawai ya rage, shine har yanzu bai halatta ba ka sadu da iyalinka in ka je aikin hajji da matarka, har sai ka je ka yi tsawaful ifada. Idan ka yi guda ɗaya a guda biyun waɗannan, ka yi at-tahallul asghar. Bayan ka je ka yi tsawaful ifada, ka yi at-tahallul akbar, jaza laka kullu shay'in hatta nisa. Kun gane da kyau? To sai Aisha take cewa idan Annabi zai yi ihrami, kafin ya kulle niyyar aikin haji, tufafinsa na ihrami suna wanke, sai in sa musu turare. Haka bayan ya zo ya kwana a Muzdalifa, ya zo ya yi jifa Jamratul Aqaba, ko ya yi aski, ko ya yi jifa da yanka, ko ya yi jifa da aski, ba ya yi guda biyu ba?
To kafin ya je ya yi dawafi kuma haka kuma sai in sanya masa tufafi, sai in sa masa turare jikin tufafinsa, tunda lokacin komai ya halatta in banda mai kusantar iyali. To shine abin da take ba mu, take son ta isar mana a nan gurin. Kun fahimta cikin wannan? Ashe da aka ce kar ka sanya turare, wannan ana nufin bayan ka riga ka yi niyya. Amma yanzu ga ihramin ka ajiye, ga shi ka zo miƙati, ka yi wanka, ya halatta ka shafa turare a jikinka, ya halatta ka sanya tufafi a jikin wannan ihramin naka. Idan ka sa ka kulla niyya kuma bai halatta ba ka sake sawa. Kanshin wanda ka sa ɗazu ya ci gaba daga nan har maka ba komai, ya halatta. Kar wanda ya ce maka dan me. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya sanya, Aisha ta sa jikin tufafinsa, sai zai sa har a kansa sai da ya goga turare. Waɗansu suka ce muna ganin alamar wato turare a jikin gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suka ce mun ga alamar wani abu mai kamar lalle lalle na turare da Annabi ke amfani da shi, gashi kuma da ihrami ya riga ya kulla niyya. Yau sai yasa kafin ya ihrami. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar kuntu utayyibu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam li ihramihi qabla an yuhrim. Wato ina sanya wa Annabi turare ga ihramin sa kafin ya ɗauki niyya, sai in sa masa turare a jiki. Wa li hillihi, haka idan ya zo ya tahallul asghar qabla an yatufu bil bayt, kafin ya je tawafi kuma sai in sa masa turare kuma a jikin tawafin sa, duk lokacin komai ya halatta in banda jima'i. Kun gane da kyau? Wato dai da ka zo ranar sallah idan kai biyu cikin waɗannan kayi abin da kira, waɗansu malama suka ce in kai ɗaya ma shi kenan. Da za ka yi jifa kaɗai ya halatta a lokacin nan ka je mana ka cire kayan ka sanya kayan gida kafin ka je ka yi aski, kafin ka je ka yi yanka, kafin ka je ka yi tsawaful ifada. Kun gane da kyau? Da ka je ka yi tsawaful ifada kuma sai ka dawo wato Mina. Wato ku lura, ina son ku riƙe cewa waɗannan ɗaiɗaikun hukunce hukuncen da muke faɗa, bayan mun kammala su sai mu zo ko mu sa su a layi, wanne ne wanne ne na farko, na biyu, na uku, na huɗu, tun daga lokacin da ka fita gida har ka sake dawowa. Na yi mana wannan alkawari insha Allah. Amma yanzu nan ka san hukuncin kowanne shi ɗaya a daidai inda yake kafin ka zo ka san sa a jere, tunda wuya ka ga malamai sun kawo a jere. Yan ba da Sheikh Nasiruddin Albani a cikin littafin sa Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kan ya riga ya biya 100% tun daga Annabi ya fita har ya dawo, Jabir dan Abdullahi ya haddace hadisi ɗaya. To sai dai abin da ya faru shine wato Bukhari ya kawo wani ɓangare ba duka ba, Muslim ya kawo wani ɓangare ba duka ba, Abu Dawud wani ɓangare ba duka ba. Wannan cire ciren da ke wurare, wani ma kalma ɗaya ya kawo ya tsallake sauran, wani ya ɗauki kalmar tsakiya banda ta farko banda ta ƙarshe, tun daga fitar Annabi har dawowarsa gida. Sai Sheikh Nasiruddin Albani ya ba hadisin cikin dukkan littattafan hadisai, sai ya jera shi ɗaya bayan ɗaya, daki daki daki, daga farko har ƙarshe. Shi ya sa masa suna Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam kama rawaha anhu Jabir. Yace aikin hajjin Annabi irin yadda Jabir ya rawaito daga wurin sa kai tsaye, ya sa masa suna Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. A nan za ga gwaninta sa ta ilimin hadisi cikin wannan littafin. Yana da matuƙar kyau wannan littafin, matuƙa idan mutum ya same shi zai taimaka masa sosai aikin haji. Amin. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Usman bin Affan. Wancan hadisin suka ce bayan zai shiga aikin haji, babin aikin haji zai shiga babin ashe mace na yawa mijinta hidimomi na gida, tun daga shi tana ƙoƙarin sa yawa Annabi turare jikin tufafinsa da jikinsa kafin ya yi ihrami da bayan ya yi kaza kaza. Wannan duk ana buƙatar mace ya kasance ta mai da mijinta dan lele. Wa an Usman bin Affan radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: la yankihu al-muhrimu wa la yunkah wa la yakhtub. An karɓo daga Usman Ibn Affan, Allah su kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yankihu al-muhrimu, shi mai ihrami fa bayan ya riga ya yi ihramin sa da aikin haji ko umara, ba shi ba zai daura aure ba, wala yunkah, ba za a daura masa aure ba, wala yakhtub, ba zai nemi aure ba yana cikin wannan. Ka je aikin haji, ga kayan aikin haji ba riga ka kammala ba, ka zo wata bazawara ko wata budurwa, daga ina? A daga gari kaza ni ko dan jiha kaza ne. Ba hali kai magana neman aure, babu laifi ka san a ina take, amma dai ka furta kana neman aure bai halatta ba har sai ka sauke aikin hajjinka. An gane ko? Wannan duk suna cikin abin da ake kira mahzuratul ihram. To abin da muka faɗa na dare Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda ke cewa da Allah ka ba mu tarihin Malam Albani.